Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. كيف حالكم؟ بارك الله فيكم. اجلسوا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa babban malaminmu Dr. Abubakar Abdulsalam shigowa cikin wannan shiri namu mai taken bakon ajinmu. Kamar yadda muka yi shiri da malam, mun ji daɗin amsoshin da malam ya ba mu, muka alkawarin Allah yadda za mu kuma gayyato malam saboda tambayoyin ba su ƙare ba, kuma malam ya amsa gayyatar mu ya zo. Malam, ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin tambayoyin da za mu yi a wannan shiri na yanzu shine, da ka je Madina me ka karanta?
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Malam Umar, barakallahu fik wa barakallahu fikum jami'an ya abna'i al-kiram wa ya sigar al-barara, da kuma sauran masu sauraron mu da kallon mu a ko'ina a faɗin duniya. Da na je jami'ar musulunci na karanta hadisi, kimiyyar hadisi da kuma darussan musulunci, shine kulliyatul hadith wa dirasatul islamiyya. Wannan shine abin da na karanta.
Shin malam, to kafin ka tafi Madina ka taɓa sha'awan yin wani karatu ko na boko ko na wani addini, sai daga baya ra'ayinka ya canza ka je ka karanta hadisi?
Eh, to da na so in yi aiki, in yi karatun jarida, sai Allah kuma bai nufa ba. Daga aji ɗaya sai na fasa na koma karatun shari'a, law kenan, a Najeriya da Sudan, can ma haka na fara. To amma sanda aka yi min interview a jami'ar Islamiyya tun kafin na tafi Sudan, an min ne da zumma za a ɗauke ni a kulliyatul Qur'an. Saboda an yi min interview ne na samu mumtaz, kuma ina da haddar Alƙur'ani, kuma aka jarraba ni, aka kuma cike min form a zumman cewa in na je ina son kulliyatul Qur'an. To amma kafin nan na shagala da duba manhaja ta jami'ar Islamiyya, sai nake ta duba, sai nake ta duba, sai na ga mafi mahimmancin abin da zan ƙaru da shi a Ƙur'ani shine koyon ƙira'at da tafsiri da kuma wa'yansu darussan da suke da alaƙa da ƙirga ayoyi da sauransu. To sai na ga tafsiri a ko'ina akwai shi. Ita kuma ƙira'at ɗin a nan bayan wanda na yi a wajen Malam Ƙarami, na ɗan fara yi a wajen Malam Getsa, sai na ga to gwanda in nemi wani abin da nake da talaucinsa sosai da yawa. To sai na fi karkata zuwa ɓangaren lugha da fiƙihu da hadisi. To kafin in tafi Sudan, kafin a ɗauke ni, to na ɗan samu dama na yi leƙe-leƙe mai ɗan yawa abin da ya shafi hadisi. To sai na fifita in ko lugha ko fiƙihu. To Allah ya sa dai Allah ya ƙaddara ya zaɓa min hadisi. Da na je sai aka ce min lugha an gama ɗaukar wanda za a ɗauka, an ɗau Malam Shu'aibu a Taraba. Ita kuma fiƙihu an ebi adadin 'yan Najeriya da za a ɗauka. Sai haka in yi haƙuri ko in tafi hadisi ko da'awa ko kuma ƙur'ani. To sai malaminmu Sheikh Awad ya matsa akan in tafi hadisin in jarraba, in bai mun ba bayan an gama zango ɗaya sai in dawo in tafi wani wajen. To sai na istikhara ni da Sheikh Malam Abubakar Mukhtar Yola, ya taraka ni muna ta kaiwa da komowa, har daga ƙarshe dai Allah ya tabbatar da ni a hadisin, wanda shine har na fita kuma na digiri na biyu akan hadisin, na kuma shiga digiri na uku shi ma akan hadisi.
Malam, me bambancin hadisi da Ƙur'ani wajen karatu? Shi hadisi haddace shi ake ko kuma kawai za ka karanta ne a fassara ma me yake nufi?
To kowanne daga cikinsu yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, amma a karatun jami'a shi Ƙur'ani wajibi ne ka haddace shi ka cokan gaba ɗaya. Shi kuma hadisi tunda yana da tarin yawa, to akwai wani rukuni da ake so ka haddace na hadisi a cikin alkutubu sitta gaba ɗayansu. Sai a ce to hadisai kaza a cikin Bukhari, hadisai kaza a cikin Muslim, har izuwa ƙarshe. Sannan kuma akwai hadisan da suka shafi ibada da mu'amala da hukunce-hukunce wanda aka tattara su a cikin littafin Al-Muharrar, shi ma ana so gabaki ɗaya ka haddace wa'yanda aka yanka muku. To don haka haka muka yi ta fama dai da gogayya. To sannan kuma duk wanda yake so ya zama malamin hadisi, to wajibi ne sai ya haddace hadisan Manzo Allah sama mafiya yawa a matsayin hadisan aiki da kuma hadisan fatawa da kuma hadisan nemo hukunce-hukuncensu ta fuskar kimiyyar hadisi. Kuma sai an haddace sunayen mazajen da suka rawaito hadisan tun daga kan sahabbai har zuwa waɗanda suka wallafa littafi. Sai an haddace zamaninsu da shekarun mutuwarsu, sai an haddace ƙa'idojin da da su ake hukunta malamai a ce wannan yana da ƙarfin ruwaya ko wannan ba shi da ƙarfin ruwaya. Kuma sai an iya in aka kawo hadisi ɗaya a iya hango a duk inda yake. Saboda haka haddar hadisi ta fi haddar Ƙur'ani wahala. Shi Ƙur'ani za ka samu masu haddasa da yawa a lokaci ɗaya, kuma Allah ya yassare shi ya sauƙaƙe shi ga duk wanda yake son haddasa zai iya haddace shi. Yana da wannan mu'ujizar, ba kuma a gajiya da haddace shi. Amma shi kuma hadisi ba shi da wannan sauƙin na haddacewa, kuma sa'an nan akwai lafuzzan da rawaito su aka yi da ma'ana. Shi ko Alƙur'ani gaba ɗaya zancen Allah ne a haka yake. Shi kuma hadisi akwai wanda zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a haka yake, akwai wanda kuma zancen masu ruwayan ne suka hakaito abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da haka shi sa yake da wahalar haddacewa. Kuma da wayancan abubuwan na kimiyyar hadisi da na faɗa muku, wannan shine bambanci tsakanin haddar Ƙur'ani da haddar hadisi. Shi yasa ko a jami'a ɗin idan jarabawa ta zo za ka ga ɗaliban da suke karatu kamar su haukace su ne ɗaliban hadisi. Sai mutum ya yi awa 5 yana karatu, amma wani ɓangaren in yi awa 1.5 ko 2 sai ka ga ya riƙe abubuwa da yawa. Shi kuma wannan wanda ya awa 5 ɗin ko rabi ma bai ci ba. To wannan shi ne.
Malam, cikin malamanka na Madina, waɗanne malamai kake iya tunawa da su kuma ka tasirantu da karatunsu?
To, a cikin malamaina na Madina na kakkasa su a ɓangaren abin da ya shafi tarin ilimi da sauke nauyin koyarwa. Akwai wani shehin malaminmu, profesa ne, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, da ake kiransa Su'ud ibn Eid ibn Umair al-Jarbu'i as-Sa'idi. Mun fice masa a Sheikh Su'ud al-Jarbu'i. Babban malami ne na hadisi, tare suka yi digiri da Sheikh Malam Abdul Wahab. Malami ne na yankan shakku. Sannan a ɓangaren iya koyarwa na tasirantu da Sheikh Abdulbari ibn Hammad al-Ansari, wanda shi kuma baya wasa da abin da ya shafi koyarwa, kuma zai yi maka a natse duk daƙiƙancin mutum zai koya, kuma duk tarin iliminka ba za ka ce ya yi maka sauƙi-sauƙin da kai baka ji daɗin karatun ba. Kuma ko yanzu aka fara da kai wani wajen ya wuce ka, a iya bayanansa sai ka iya fahimtar komai. Sannan ta fuskar tarbiyya da jan almajirai a jiki da nuna musu su 'ya'ya ne kuma koya suka zo yi, na tasirantu da Sheikh Abdulsamad Bakar Al-Abid. Sheikh Abdulsamad Bakar Al-Abid, wanda shi ya mana ilmin rijal a lokacinmu. To waɗannan malaman guda uku a malaman da suka koyar da ni ido da ido a Madina a jami'a, waɗannan malaman sun amfanar da ni ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma ba zan taɓa manta da su ba. Akwai Sheikh Suleiman wanda muke ce masa Thunayyan, wanda ya koyar da mu hadisi. Shi kuma baya rena mas'ala komai ƙanƙantarta. Tun da na ga yadda yake yi, to na ƙudurce duk ran da na zo koyarwa ni ma haka zan yi. Komai ƙanƙantar mas'ala na gwammace in ɗauko littafin ko in kwafo ta a littafin, ko da na haddace ta, in na zo gaban ɗalibai sai na nuna musu littafin ko kuma na gaya musu inda take. Wannan malaman guda huɗu ban samu malaman da suka min tasiri a rayuwata ta jami'a kamar su ba. Ɗaya ta fuskar tarbiyya, ɗaya ta fuskar da jan ɗalibai a jiki, Ɗaya ta fuskar sauke amana da sauƙaƙawa, ɗaya ta fuskar tarin ilimi da yin abu da gaske, ɗaya ta fuskar rashin rena matsala komai ƙanƙantarta. Da kun yi masa tambaya a aji sai ce to ku jira, gobe sai ya zo muku da littafin, sai ya buɗe wajen sai ya ce a karanta. An karanta ko ba wani musu da za a yi sai a wuce. To wannan ita ce amsar wannan tambaya.
Shin malam yana da wata makaranta ta koyar da Alƙur'ani wadda take ci a yanzu?
To wannan shine abin damuwar ƙwarai da gaske. Na taso ina da ƙarancin shekaru ban kai ga kafa makaranta ta Alƙur'ani ba, sai makaranta ta Islamiyya Subulus Salam ta matan aure.
Malam, shin yanzu wane guri kake da nan gaba?
To, a burina na rayuwa gaskiya ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Ina so in ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana ɗaliban ilimi wanda suka fahimci addini kuma suka san rayuwa. Ina fatan Allah ya sa a cikin 'ya'yana akwai jagororin da za su jagoranci wannan da kuma 'ya'yan musulmai gabaki ɗaya, wanda ina so in ga ƙarancin kulawa da ilimin addini ya kau, da kuma gidadancin da ake jifan masu ilimin addini da shi, shi ma ya kau. Ina so kuma in ga an samu tarbiyya. To shi yasa nake tashi tsaye sosai a wajen karantarwa ta, wajen ilmantarwa ta, wajen sa hannuna a cikin ƙungiyoyi duka don in tabbatar da wannan abin ya tabbata. In ga an kawar da jahilci, an samu ilimin addini tatacce, an kawar da rashin tarbiyya. Kuma ina so a reni waɗanda za su taso a gaba su ɗauki wannan nauyin. Kuma ba dole ne sai a iya makarantar Islamiyya ba, hatta waɗanda suke makarantar bokon a bi su inda za a iya cusa musu wannan damuwar ta addini da kuma yadda za su koyi ilimin addini. To wannan shi nake ba wa 'ya'yana kuma shi nake ba wa 'ya'yan mutane a waje. Ba na bambancewa tsakanin 'ya'yana da ragowar 'ya'yan mutane. Hatta a labarai da nake bayarwa, hatta a social media da nake yi, hatta a huɗubobi da nake yi, hatta a koyarwa ta a cikin aji da nake yi ta makarantar boko, hatta a programs da nake yi a talabijin, kai hatta a kasuwa ma da nake yi da harka ta neman arziki, duka ina saka waɗannan saƙonnin a cikin duk wani abu da nake. Wannan shine babban burina, sai kuma burina a kankin kaina, Allah ya sa na cika da imani, kuma Allah ya sa ku cika da imani.
Malam, mun gode da wa'innan amsoshi da aka ba mu. Yanzu kuma muna da 'yan wasu hotuna na magabata da kuma na tutocin ƙasashe da na malamai da na dai al'amuran yau da kullum. Muna so za ka ɗan yi mana sharhi kaɗan a kansu da kuma inda aka yi su da kuma lokacin da aka yi su.
Wannan kan tutar mu ce ta tarayyar Najeriya. Wannan tutar mu ce ta Al-Mamlakatul Arabiyyah Saudiyya, ta Saudiya ce. Wannan tutar ta Morocco ce, Al-Maghrib Al-Arabi. Ta Turkiyya ce? To haka ne, ita ma ta Morocco tana da wannan tauraro. To wannan ta yi kama da tutar Misra. Nan, haka ne, ita ce. Wannan ce ta Sudan. Ta Nijar? A'a, tutar mu ce ta Nijar. Ya salam. Wannan dai ta yi kama da ta Pakistan. Wai, wato wannan fa shi ma ilimi ne. To kun ga yanzu kun fi ni ilimi a nan. Yanzu kun sa ni zan tashi tsaye in sake kula da tutoci kenan. Ni ma kun koya min. Wato an kusan zuwa inda zan rama. To wannan dai hoton Sir Ahmadu Bello Sardauna ne, wanda jikan Mujaddadi Ɗan Fodiyo ne, wanda ya yi wato ya yi shugaba ne na arewacin Najeriya, kamar za mu iya cewa premier ne na arewacin Najeriya a lokacin da Najeriya take da gwamnan ɓangaren kudu da gwamnan ɓangaren arewa da kuma shugaban ƙasa wanda yake na je ka na yi ka. To shi ne shugaban ɓangaren arewa wanda aka kashe shi kisan gilla a 1966. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Ya yi ƙoƙari sosai wajen yaɗa addinin musulunci a cikin ƙasar nan. Akwai garin da kacokan ma shi ya kai musulunci.
A can a ƙaramar hukumar Sardauna wacce take can Dutsen Mambila a jihar Taraba. Akwai wuraren da da yawa an shiga su ce Sardauna ne ya kai musu musulunci, kuma da taimakonsa aka kafa Rabi'atul Alam Islami, kuma shine ya fara kai bishiyar darbejiya Maka, kuma yana da rawa da ya taka sosai a wajen ci gaban musulman duniya ma baki ɗaya. To wannan kuma shine shi kuma Sardauna mutumin Sakkwata ne, shine mukaminsa na sarauta Sardaunan Sakkwato. Wannan kuma shine Sir Abubakar Tafawa Balewa, shi dan mutumin garin Tafawa Balewa ne da ke can ƙasar Bauchi a arewa maso gabashin Najeriya, wanda shi ma an kashe shi kisan gilla a shekarar da aka kashe Sir Ahmadu Bello Sardauna a shekara ta 1966. Shi kuma shine a Prime Minister na Najeriya a lokacin da wato shi Ahmadu Bello Sardaunan yake premier. To wannan shine shehin malami Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, babban alkalin alkalai na ƙasa baki ɗaya na kotun shari'ar musulunci ta Najeriya, kuma shine wanda ya fara riƙe wannan mukami, wanda ya rasu bayan rashin lafiya a shekara ta 1991, wanda shine ya jaddada sunna tun bayan rasuwar Ɗan Fodiyo a wannan yankin gabaki ɗaya na ƙasashen Hausa, ba wai iya Najeriya ba kawai. Ya rayu rayuwa ta abin koyi, kuma shine uba jagora wanda a hannunsa aka ƙyanƙyashe a ƙungiyar nan babba da take yaƙi da abubuwan da aka ƙirƙiro su wanda ba su da alaƙa da addini, kuma take ƙoƙarin tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ya kuma zauna da mutane lafiya har zuwa lokacin da ya rasu. To wannan shehin malami kenan a Abu Salim Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda asalin haifaffen Mai Aduwa ne a yankin Daura a nan Najeriya, ko kuma haifaffen Daura, kuma ya taso ya rayu a Kano a unguwar Fagge, kuma ya karatunsa a Jami'ar Musulunci ta Madina, ya wakilci Najeriya a musabakar duniya izu 60 da tafsiri. Sa'annan kuma shine mujaddadin da'awa ta sunna bayan Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa. An kashe shi shi ma kisan gilla a shekara ta 2007, yana jan sallah a cikin masallacinsa na Ɗorayi, masallacin da aka fi sani da masallacin Almuntada. Amma ya rasu ya bar wa duniya jari mai tarin yawa na karatuttuka da suka shafi aƙida da gyaran zuciya da ibada da wayewa da rayuwa da yaƙar zalunci. Allah ya gafarta masa. Wannan shine babban malami Abu Abdullah Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim Bamba, wanda yake ɗan asalin ƙasar Ghana ne, kuma wanda ya yi mafi yawan rayuwarsa a Najeriya bayan ya dawo daga Jami'ar Musulunci ta Madina, wanda kuma shi kuma wannan shine mujaddadi ta fuskar karantar da littattafai na hadisi bayan Malam Abubakar Gumi, wanda ya rayu ya karantar da littattafan hadisan nan gabaki ɗaya guda shida, tun daga Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da Muwaɗɗa ta Imam Malik da Sunan Darimi. Kuma yana cikin karantar da a Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi, ya kai hadisi na 100. Allah ya karɓi rayuwarsa a wannan shekara ta 2022 bayan gajeriyar rashin lafiya. To wannan shehin malami ne Sheikh Nasiruddin Ibn Sheikh Nuh Al-Albani, wanda aka haife shi a ƙasar Albania wacce take ƙarƙashin Kosovo tun a lokacin tarayyar Soviet a can a gabashin duniya. Daga baya kuma saboda yanayin zalunci na tarayyar Soviet suka yi ƙaura suka dawo ƙasar Sham, Syria kenan, wanda anan ya yi junior secondary school. Kuma daga baya ya dakata da makaranta, ya karatun fiƙihu mai zurfi a wajen mahaifinsa. Sannan kuma sakamakon rubutun da Rashid Rida yake yi na a wata mujalla, yana yin fitar da hukunce-hukunce na wasu hadisai, ya sa shi ya dukufa a maktabatin zahiriya da taimakon Allah kuma da taimakon malamai, har ya zarra a ilimin hadisi, Ya zanto kusan a zamaninsa babu malami wanda ya fice a wajen tabbatar da inganci ko rashin ingancin hadisai da ake danganta su da Annabi sallallahu alaihi wasallama irinsa. Kuma ya koyar a jami'ar Musulunci ta Madina. Ya rasu ya bar wa duniya tarin littattafai masu tarin yawa wanda ya wallafa su da hannunsa, da kuma tarin jari na littattafai na ilimi na addini wanda gaba ɗaya ya kyautar da su ga jami'ar Islamiyya ta Madina. Allah ya gafarta masa, ya rasu kusan shekara 22 da suka gabata. A wannan sunansa Sheikh Awwal Adam, wanda ake wa laƙabi da Albani. Asalin mutumin Kano ne, sannan daga baya ya yi ƙaura tare da iyayensa suka koma Zaria. Ya taso ya rayu a Zaria kuma ya yi sana'ar tela. Daga baya kuma ya karatu na zaure a wajen malamai, kuma izo Kano ya lazimci Dr. Ahmad Bamba, ya kuma yi karatu a wajen Malam Abubakar Gumi, har shi ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya kafu da ƙafafuwansa, ya zama malami mai karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaƙi da ɓarnace-ɓarnace a tsawon rayuwarsa a Zaria. Kuma shi ma ya tara littattafai da yawa. Daga ƙarshe ya samu damar assasa wata makaranta mai girma wacce take koyar da ilimai na addini da kuma ilimin zamani tare da tarbiyyar addini. Kuma ya rasu ya bar cibiya ta addinin Musulunci, Darus Salafiya a Zaria, wacce ta ƙyanƙyashe ɗalibai. Yana cikin malaman da Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkance su da tarbiyyantar da almajiran da a yanzu suka zama malamai da yawa, ana fa'idantuwa da su. Shi ma an kashe shi a wato a shekara ta 2000 da ina ganin da goma ne ko da 11. Allah ya gafarta masa, a garin Zaria. Wasu suka harbe shi da ba a san ko suwaye ba.
Malam, muna godiya. Yanzu kuma za mu nuna ma hotunan malaman da suna nan har yanzu suna gwagwarmaya wajen yaɗa addinin Musulunci. Muna so ka gaya mana sunansu da kuma alaƙanka da su.
To, a wannan malami shine Abu Abdurrahman Dr. Bashir Ibn Ali Ibn Umar, wanda aka fi sani da Dr. Bashir. Alaƙata da shi, malamina ne kuma yayana ne. Malamina ne ta fuskar yadda yake fa'idantar da al'umma gaba ɗaya, ni ma ina fa'idantuwa da shi. Kuma na zauna a aji a lokacin daura a shekara ta 2001, ya koyar da ni mustalahul hadis. Sannan kuma na riske shi a Madina a matsayinsa na yayan ɗaliban Najeriya gabaki ɗaya, lokacin ya kammala, jim kaɗan bayan kammala digirinsa na uku. Sannan kuma a yanzu muna da'awa tare a matsayinsu na jagororinmu, kuma su suke gwada mana abin da ya dace a yi, wanda muka yi kuskure kuma suke ɗora mu akan tafarki, ko muke kwaikwayon irin abin da suke yi. Sannan kuma mahaifinsa mai girma ɗan Amar ɗin Kano, shi ma babana ne, ni kuma ɗansa ne. Da haka gidansu ina iya shiga kuma ana ɗauka ta a matsayin ɗa a cikin gidan. Wannan shi ma Abu Abdurrahman Dr. Muhammad Sani Umar Musa, wanda aka fi sani da Dr. Sani Rijiyar Lemo. To wannan gaskiya har zuwa yanzu ba ni da wani malami a duniyar Hausawa da ya kai shi, wanda ya koyar da ni a Madina. Mun yi karatu a wajensa lokacin muna ɗalibai, shi ma yana ɗalibai kafin ya gama digiri na uku. Sannan kuma daga baya har yanzu ina halartar karatunsa na ranar Juma'a, sannan da waɗansu karatuttuka nasa, kuma ina bin kasa-kasansa. Alaƙa tsakanina da shi alaƙa ce da ta huce kawai ɗalibi da malaminsa, ta zama kamar ɗa da uba. Kuma ina kwaikwayonsa a abubuwa da yawa. Ina fatan Allah ya bani ilimi mai albarka da amfani irin nasa. Wannan ɗaya daga cikin iyayenmu ne kuma yayyenmu, kuma shugabanni jagorori, Fadilatu Sheikh Sulaiman Jos, wanda yanzu haka shine babban limami na masallacin Sultan Bello, wanda wannan mukami ne a Musulunci a Najeriya, wanda duk ya kai aka naɗa shi limami a masallacin Sultan Bello. To Malam Muhammad Sulaiman shi shugaba, shine limami. Kuma sannan bayan nan yana jagorantar ƙungiyoyi masu zaman kansu na da'awa da yawa, wanda da yawa daga cikin aminanmu suna riƙe da waɗannan ƙungiyoyin.
Mukan taimaka da shawarwari ko mu amfana ko mu amfanar ta wata hanyar, ta hanya ko ta wata hanyar ƙarƙashin jagorancinsa. Kuma akwai zumunci mai ƙarfi tsakaninmu. Lokaci bayan lokaci yakan bugu waya ya ji muna lafiya, kuma dai muna nan akan tafarki, kuma yana nan yana bibiyar duka abin da muke yi kamar a matsayin jagororinmu masu sa ido. To wannan kuma ni ubana ne, Fadilatu Sheikh Abu Abdullah Abdul Wahab ibn Abdullah. To kuma a yanzu haka shine ubanmu a sunna, shine kuma jagoranmu, kuma shine jagoran jagororinmu. Duka malaman da na lissafa muku gaba ɗayansu, yadda muke faɗuwa a gabansa a matsayin ubanmu, to su ma haka suke faɗuwa a gaban shi a matsayin yayansu kuma jagoransu mai nusar da su. Ya koyar da ni tun ina ƙarami, ya koyar da ni Bulughul Maram. Sannan na halarci wa'yansu zamammaki na karatuttukansa, kuma har zuwa yanzu al'amuranmu na rayuwa da na karatu duka shine jagora a kai.
Malam, yanzu kuma sai hotunan da suka wato dangance ka, muna so ka mana takaitaccen sharhi a kansu, a ina aka yi su kuma a wane yanayi aka yi su.
Wannan kuma wani hoto ne da ni gani nan, in kun ga kamar fuskata bata kai girman ta yanzu ba, da shuɗayen kaya, tare da shugabanmu jagoranmu a Sheikh Abdullahi Balalau, a Sheikh Abdullahi Na'ibi Balalau, shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa. Wannan mun yi shi ne a Darut Taqwa, wani hotel ne da yake kallo haramin Madina, wanda ta ɓangaren arewacin haramin Madina kenan. Mun ɗauke shi a shekara ta 2014, lokacin na je Umara. Muka haɗu da shi muka ɗauka a can. Shi ma ya je Umara. To wannan hoton kuma a cikin tsohuwar labirare na aka ɗauke ta. Wannan Tariq ne, Tariq Abubakar Abdulsalam, da shi da ƙaninsa Hatim Abubakar Abdulsalam. Shi kuma wannan hoton an ɗauke shi ne tun shekara ta 2010, wanda a lokacin shi Hatim bai kai shekara ta 2012, afwan. A lokacin Hatim bai ƙarasa shekara 3 ba, shi kuma Tariq bai kai shekara 5 ba. Amma yanzu Tariq ya shekara 14, Hatim kuma ya shekara 12. Kuma duk sun haddace Ƙur'ani wa'annan biyun. To wannan shi kuma hoto ne aka ɗauka tsakanina da a hannun dama na Sheikh Abdullahi Na'ibi Balalau, sai kuma a hannun hagu na Sheikh Dr. Kabiru Muhammad Kabir Haruna Gombe, babban sakatare na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. An ɗauki wannan hoton shekara ta 2012 shi ma a ƙasar Agadas ta Nijar, lokacin mun je wani wa'azin ƙasa, sai na shiga tsakaninsu aka ɗauke mu a hoto. To wannan kuma shi kuma hoto ne tsakanina da ɗaya daga cikin yayyenmu a zumunci da kuma da'awa, Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Mun ɗauki wannan hoto ne a shekara ta 2015. A shekara ta 2015. Masha Allah, tabarakallah. Wannan hoto na tarihi, gani can za ku gani nan kaina ya ɗan leƙo kusa da ni ga Sheikh Umar Tijjani Hassan, nan kuma ƙasanmu ga Dr. Abdulrahman Idris Zakariya, nan kuma ga babban malaminmu Sheikh Ja'far Mahmud Adam, kusa da shi kuma Dr. Sani ne bai fito ba. A wannan hoton an ɗauke shi a shekara ta 2005. Shekara ta 2005, lokacin da Malam Ja'far ya kawo mana ziyara Madina, lokacin da Dr. Sani ya kammala digirinsa na uku. To ya zo ya halarci munakashar, to sai aka yi taro a Alwahdatul Ula. To lokacin Malam Abdulrahman Idris ya girme mu da aji ɗaya, Dr. Abdulrahman Idris Zakariya yana gaba, ni kuma ina bayan Malam Abdulrahman, da Sheikh Umar Tijjani Hassan shi kuma yana bayana, ga Malam Ja'far shi kuma a gabanmu. Wannan hoto gaskiya ya bani al'ajabi yadda aka zaƙulo shi. Kun ga fuskata kamar kuko? Masha Allah, tabarakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa babban malaminmu kuma babanmu godiya Ga wa'innan amsoshin tambayoyi da aka ba mu, gaskiya ko a yanzu aka tsaya mun fa'idantu kuma mun nishaɗantu da wa'innan abubuwa da malam ya gaya mana. Gaskiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yanda malam ya zo gida lafiya, yanda malam ya zo wurin taron nan lafiya, muna roƙo Allah ya kai shi gida lafiya. Kuma malam, muna roƙon izini da Allah za mu yi hoto.
To Allah ya muku albarka. Ina muku nasiha da ku ji tsoron Allah kamar yadda Allah yake so, sannan kuma kowa a cikin zuciyarsa ya ƙaddara wa kansa insha Allahu yana so ya zama wani domin ya amfanar da kansa kuma ya amfanar da al'umma. Sannan kuma sai ya duba a cikin labaran da ake baku na manya-manyan malamai da waɗanda kuke gani, waye za ka zaɓa ka yi ƙoƙari kullum zuciyarka ta dinga karkata akan cewa kana so ka zama kamar sa. Kamar yadda ɗaya daga cikin limaman haram aka ce tun yana yaro a gida sai ya samu abu ya riƙe ya ce shi limami ne yana karatu, sai babu cikin Allah da sai ka yi limanci a haram, yanzu kuma yana cikin limaman haram. To ku dinga yin haka kun ji. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa barakallahu fikum. Gaskiya na yi mamakin wannan shiri ƙwarai da gaske. Abin da muke gani a can duniyar nesa a talabijin, muna ganin MBC da sauran tashoshi na Larabawa da kuma na Turawa suna yi wa 'ya'yayensu, wanda yana buɗe ƙwaƙwalansu da zukatansu kuma yana sanya musu kyakkyawan buri. Yau sai gashi mu Allah ya kawo mana shi da Hausa ana yi. Kuma abin da ya bani al'ajabi shine sai na ga su kansu yaran da ake yin shirin saboda su, irin yanayin yadda suke amsawa da yadda zuciyarsu take bin shirin, wato abu ne da yake nuna ashe dama akwai wannan ƙudurar a cikinmu. To gaskiya muna matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya yassare mana mutanen da za su tashi tsaye wajen ganin sun shirya irin waɗannan shirye-shirye. Muna kuma godiya ga ita wannan tasha tamu mai albarka ta Africa TV 3 da ta ɗauki gabara ta ɗauki nauyin kawo wannan shiri. Kuma sa'an nan muna godiya ga su jagororin wannan tasha da kuma su yara da ɗaliban da suka ba da haɗin kai aka yi wannan. Muna kira kuma ga al'umma gaba ɗaya su mai da hankali sosai wajen ganin sun fa'idantu da wannan shiri. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina godiya sosai, mun ji daɗi sosai da aka gayyato mana wannan malami, babban malami kuma ubanmu, wanda ya ba mu bayanai sosai. Mun gamsu sosai da bayanansa, mun ƙaru kuma da bayanansa sosai. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Sannan ba za mu gaji ba, muna ƙara jaddada godiyanmu ga Africa TV 3 wanda ita ce ta shirya wannan shirin. Da fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu buɗi. Mun gode.
Muna yawa malam godiya da irin tambayoyin da ya ansa muna, sannan kuma da gamsuwa da muka yi da shi sosai. Babu dai abin da za mu ce mishi sai dai godiya. Sannan ko muna gode wa Africa TV 3 da kuma wanda suka ɗauki nauyin shirin nan, su ma muna gode musu. Fatan Allah ya sa musu albarka a cikin rayuwarsu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gaskiya baƙon da muka yi yau, malami babba kuma ubanmu, gaskiya na ɗaya daga cikin manyan baƙi da muka yi, kuma mun tasirantu da wato abubuwa da ya gaya mana na ilimi da muka ƙaru. Gaskiya ba abin da za mu ce mai sai Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma muna yi wa wannan gidan TV, wato Africa TV 3, Allah ya ƙara albarka. Kuma wayanda suka ɗau nauyin shirin daga kan ita gidan TV zuwa wayanda suke aiki a ciki har wannan shiri ya kammala, muna roƙon Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan, kuma ya sa Aljannatul Firdaus ce makomanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.